Allah tabbata a gare ku masu saurare, kamar yadda muka saba kawo muku shari kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu da ma labarai a duk inda suke a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Cikin wannan saƙo za ku ji cewa sojojin ƙasar Nijar sun bayyana baƙin cikin su akan takurawa da hukumar ECOWAS ta yi musu. Sannan a gefe guda kuma za ku ji cewa sojojin ƙasar Najeriya sun daɗa matsawa ƙasar Nijar domin kai mata farmaki a halin yanzu in bata amince da sulhun da ECOWAS ta kai musu ba. Idan wannan shine farkon shigowarka ko shigowarki wannan tasha tamu na farko, danna mana subscribing, kana ku danna alamar ƙararrawar sanar domin samun sabbin shirye-shiryen namu a duk inda kuke a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Za ku ji cewa sojojin ƙasar Nijar sun bayyana baƙin cikin su akan takurewa da hukumar ECOWAS ta yi musu. Sannan a gefe guda kuma za ku ji cewa sojojin ƙasar Najeriya sun daɗa matsawa gaba domin kai wa ƙasar ta Nijar babban farmaki a halin yanzu idan bata amince da sulhun da hukumar ECOWAS ta je mata da shi ba. Inda mutane suke cewa ya kamata dai a tsaya dai a sasanta, hukumar ECOWAS ya kamata ta fita daga cikin wannan sabga ta ƙasar Nijar, kamata ya ta ƙyale su su nemo wa kansu da kansu 'yanci. A gefe guda kuma mutanen ƙasar ta Nijar suna cewa su fa yanzu ba sa jin tsoron kowa, ko ƙasar Najeriya ce za ta zo kawai ta zo a fafata a halin yanzu. Tun bayan dai tattaunawa da aka yi da shugaban sojojin ƙasar na Najeriya, ya bayyana cewa su yanzu a shirye suke da kaiwa ƙasar ta Nijar babban farmaki, ana ce musu su motsa za su motsa. Ƙasar Nijar ita ma ta tanadi manya-manyan makamai da kuma manya-manyan sojoji domin kare ƙasar ta ta kanta. Inda a gefe guda kuma mutane suke cewa wannan abu dai Allah dai ya kiyaye, Allah ya sa dai kar dai a zubar da jini. To amma dai a gefe guda mutane suna cewa yanzu sulhun da aka je wa ƙasar Nijar da shi, in ta karɓa shi kenan za ta mayar da tsohon shugaban ƙasar ta Nijar Muhammadu Bazoum kan kujerar mulkinsa. In kuma bata yadda ba, ƙasar Najeriya za ta yaƙi ƙasar Nijar ɗin a halin yanzu in dai bata yadda da sulhun da hukumar ECOWAS ta je mata da shi ba. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin kawo muku sababbin labaran namu da zarar mun ɗora a duk inda kuke. Kadda ku manta da danna mana subscribing da alamar ƙararrawar sanarwa.